أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sako ne zuwa 'yan masu albarka matasa wanda Allah ya zabe su a nan kasa, kuma sun damu da abin da kasa yake ciki. Babu shakka matasa su suke zaɓe na shugabanni, su suke fita kamfen tare da masu zaɓe, su suke mutuwa a kan zaɓe, su suke kare masu zaɓe, suke fansa da rayuwansu a kan zaɓe domin a gyara kasan, don su samu abun yi, don a gan cewa an samu ni'ima a kasan nan. To, akwai wanda suka gama jami'o'i suna zaune, sun taimaka yi zaben, amma aikin babu shi. Akwai wanda kuma suna cikin jami'a, daidai da kudin jami'an ma da za su biya babu shi. Ga kuma matasa wanda ba su da abun yi, lokacin zabe suke kara kwaci da ba abin da suke da shi, ‘ya'yan talakawa ne. Shi suna ganin gwamnatin da suka zaba bai cika masa alkawari ba, ba su gan daidai ba, ba su gan ya kamata ba, sun ci amana. Saboda akan haka shi su ɗauki mataki na zanga-zanga a fita nuna ma gwamnati abin da ya yi ba daidai ba ne. Muna tare da ku game da kira hukuma, abin da suka yi na kurakure, abin da suka yi na daidai, abin da suka yi na ba daidai ba, su gyara. Matasa suke da gwamnati, matasa suke da mulki, kasanta su ce. Duk abin da ake sara yau na shekaru 10, shekaru 20, hannun matasa suke. Mu kamar da kuke ganin ma'aikatan gwamnati da malamai da sauransu ba za su iya rike abin da matasa suke yi, suke fansa da rayuwarsu akan wannan abun ba. Amma duk abin da za a yi da hushi, da zagi, da cin mutunci, da isa, da cikan baki, to ba za a ci nasara ba. Malamai ba abokin gabanku ba ne. Malaman da kuke zaga an siye su, an ba su kwangila. Ku san fa akwai lahira. An da kai cewa ga malamin da aka ba shi kuɗi, ga malamin da aka yi masa kaza, ba za ka iya ba. Duk 'yan siyasa 'yan talakawa ne. Ku fita mu tsine ma juna, wanda zai iya kare kansa cewa ya gan cikin malaman da suke magana cewa ne an ba shi kwangila, gwamnati ke ciyar da shi. A zo a tsina doki Kur'ani a buga, a ga da wasu suke fada daidai ne. Babu shakka mu da ku abokanan tafiya na zauna, don malami ya ce zanga-zanga baya haifi ɗa mai ido. An gani ne, ba yau ake zanga-zanga na gidan ba. Shi wani zanga-zanga ya sa shugabannin sun canja. An yaji aiki na kai wata 7, an rufe jami'o'i, shi ya an ci nasara. Tun da haka ne, da ku da 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa da suke damuwa da wannan zanga-zanga, da wanda suke kullace rashin zaman lafiya kasan nan suke ciki suna so a yi. Tuhuman da kuke malaman nan su sun faɗa ra'ayinsu da ce karaye, ku zo ku tattauna mana. Ban da zanga-zanga ba wani magani, ba wata hanyar da za a biyo a ce ga yadda za a yi. Har wani yake cewa tun da ba zaman lafiya ma tashi a yi abin da za a yi. A yanzu muna buƙatar zaman lafiya nan. Ku za ku saya da malaman da abin da ya shafi da cijawan da sarakuna, zauna tattauna, a nuna 'yan siyasa abin da ake ba daidai ba ne. Kuma abin da kuke faɗa malamai suke yi, wallahi rabul kaba, malamai suna zama da su, man ba kuɗi ake ba su ba, gaskiya kuma ake gaya masu.
A cikin daga wannan sati 2 da ya wuce, da kun san da malamai sun zama da ministoci da 'yan majalisa da sanatoci da shi wakilan shugaban kasa, za ku yi mamaki wanda ake gaya masu. Me zai sa ku kuma ku nemi malamai a zauna? Amma me yana kira sunayensu da tsinuwa da zagi? Ba abin da zaka iya ma mutum abin da Allah bai yi shi ba, ra'ayinsa ne, kuma ya kalli addini ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa bayana shugabanni za su bayana, ba za su yi arki amana ba, za su wahar da ku, ba za su yi ba, amma ga yadda za ku yi da su, ku ba su hakkinsu, sannan ku saya ku zauna da su. Amma yanzu na yarda nan kuma nan Kano kasan da muke ana zaman lafiya, in ce a fito ya zanga-zanga, akwai 'yan ƙwaya da za su sace-sace, akwai 'yan facin siyasa, akwai iri-iri wanda za a shigo da shi facin. In sun shigo suna yi, muna da iko mu hana su. Sa kun ba zagi ba ne, ba ci mutunci ba ne, ba kage ba ne, ba yarfe ba ne, ba dawa ba ne, zama ne na tattaunawa. Ina kira matasa wanda Allah ya ba su son kasan da suka fansar da rayuwarsu a kan kasan, su sa kankara zuciyarsu, su nema tattauna, nema mafita, shi zai kawo mu zaman lafiya. Muna kira shugabannin kuma, daga shugaban kasa zuwa har kuma, su ji tsoron Allah da nauyin da Allah ya daura masu, su fara tunani wace hanya za a samu mafita. Rikicewa kasan fa ba zai kawo ma alheri ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.